Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shirin bayar da lamuni ga ma'aikatan manyan makarantu a ƙasar nan. Gwamnatin jihar Katsina ta ce an samu zaman lafiya a wasu daga cikin ƙananan hukumomin jihar da rashin tsaro ya addaba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Rivers ta sanya ranar da za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar. Ƙungiyar likitocin haƙori a jihar Lagos sun tsunduma yajin aiki sakamakon rage musu albashi. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Litinin 3 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Yulin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da asusun bayar da lamuni don tallafawa ma'aikatan manyan makarantu a ƙasar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar ilimi Folashade Boriowo ya fitar a jiya Lahadi. Ya ce an samar da asusun ne don tabbatar da jin daɗin ma'aikatan ilimi a jami'o'i da kwalejojin ilimi na ƙasar. Sanarwar ta ce kowane ma'aikaci zai karɓi naira miliyan 10, wanda ya kai kashi 33.3 na yawan albashinsu na shekara. Sanarwar ta ƙara da cewa an ƙaddamar da shirin ne yayin wani babban taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a Abuja. Ministan Ilimi Tunji Alausa ya bayyana cewa asusun na daga cikin wani ƙoƙari na gwamnatin tarayya da take yi na ganin manyan makarantu sun ci gaba. Za a aiwatar da shirin ne tare da haɗin gwiwar Bankin Masana'antu, wanda zai tafiyar da tsarin bayar da kuɗaɗen domin tabbatar da gaskiya da riƙon amana. Ƙaramar ministan ilimi Suwaiba Sa'id Ahmad ta bayyana cewa an samar da shirin ne ta hanyar tattaunawa da ƙungiyoyin ma'aikata da shugabannin hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki. Gwamnatin jihar Katsina ta bayyana cewa aƙalla jami'an ƙungiyar sa-kai na Community Watch na gwamnatin jihar 100 ne suka hallaka, yayin da fiye da jami'an 'yan sanda 30 da sojoji da dama ne suka rasa rayukansu a bakin aiki a jihar. Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida na jihar Dr. Nasir Mu'azu ne ya bayyana hakan a lokacin da yake mayar da martani kan wasu rahotanni da ake yaɗawa, wanda ya bayyana su a matsayin ƙara haifar da rashin tsaro a jihar. A cewar sa, gwamnatin jihar ta lura da yadda wasu mutane ke ƙoƙarin haifar da rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali a tsakanin mazauna jihar ta hanyar yaɗa labarai marasa tushe a shafukan sada zumunta. Kwamishinan ya ce rahotanni na ruguza wato waɗannan rahotanni na ruguza irin ci gaban da aka samu a fannin tsaro ƙarƙashin gwamnatin wato gwamnan jihar Malam Umar Dikko Radda. Kwamishinan ya ƙara da cewa tun bayan hawan gwamnan Malam Umar Dikko Radda kujerar gwamnan jihar wato ƙananan hukumomi 24 na jihar na fama da matsalar 'yan ta'adda. Yana mai cewa bayan yin haɗin gwiwa da jami'an tsaro an samu gagarumar nasara ta yaƙi da 'yan ta'adda a sassan jihar. Kazalika ya ce ƙananan hukumomi 11 da suka haɗa da Jibiya, Batsari, Ɗan Musa, Katsina da Ɓatagarawa, Taranti, Bindawa, Ingawa, Kafur Ɗanja, Kusada an kawo ƙarshen wato hare-haren 'yan ta'adda, yayin da tara daga cikinsu da suka haɗa da Malumfashi, Kurfi, Dutsin-Ma, Kankiya, Musawa, Bakori, Funtuwa, Sabuwa da Ɗandume an inganta tsaro. Bugu da ƙari, Dr. Mu'azu ya ce ƙananan hukumomi huɗu da har yanzu ake fama da hare-haren sun haɗa da Faskari, wato Ƙanƙara, Safana da kuma Matazu. Ya ce duk da ƙalubalen da ake fuskanta a wasu ƙananan hukumomin, gwamnatin jihar na ci gaba da mayar da hankali wajen tabbatar da tsaro a dukkan faɗin jihar.
A nan kuma gwamnan jihar Niger Umar Bago ya miƙa saƙon jaje bisa kifewar kwale-kwale da aka samu a jihar. Kwale-kwalen ya kife ne da mutane ne a yayin da suke hanyar su ta zuwa kasuwar Zumba da ke cikin ƙaramar hukumar Shiroro a jihar. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Bolaji Ibrahim ya sanya wa hannu, ya ce gwamnan ya damu dangane da haɗarin, sannan ya nuna damuwa da kuma ƙoƙarin ɗaukar matakan da za su hana ci gaba da faruwar hakan a nan gaba. Haka kuma gwamnatin za ta ci gaba da aikin tabbatar da tsaro a hanyoyi, wato ta hanyoyin sufuri na ruwa a jihar. Gwamnan ya yi fatan samun rahama ga waɗanda suka rasu. Mutane sama da 10 aka tabbatar da rasuwarsu yayin da ake ci gaba da ceto sauran da ba a gani ba. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya aiko mana da tallace-tallacen ku domin a sanya muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je muku wato yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Rivers ta sanya ranar 30 ga watan Agusta mai kamawa a matsayin sabuwar ranar da za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar. Tun da fari hukumar ta fara sanya ranar 9 ga watan Agusta a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen, daga bisani kuma hukumar ta sanya ranar 30 ga watan na Agusta a matsayin ranar zaɓen, kamar yadda shugaban hukumar Marshal Ode ya bayyana. Hukumar ta bayyana hakan ne a ranar Litinin a yayin wani taron masu ruwa da tsaki da ta gudanar a hedkwatar hukumar da ke garin Fatakwal, tare da fitar da jadawalin yadda zaɓen zai wakana da kuma ƙa'idojinsa. Ode ya bayyana cewa dokar ta ɓaci da aka sanya a jihar ne ta kawo cikas ga gudanar da zaɓen tun da fari. Shugaban ya ce jam'iyyun siyasa masu shiga zaɓen za su gudanar da zaɓukan fidda gwani a tsakanin ranakun 31 ga watan Yuli zuwa 3 ga watan na Agusta mai kamawa, tare kuma da miƙa sunayen 'yan takararsu a ranar 3 zuwa 4 ga watan na Agusta, inda kuma a ranar 20 ga watan na Agusta za a fitar da jerin sunayen 'yan takarar. Ƙungiyar da ke kula da ma'aikatan lafiya na haƙori da gwamnatin jihar Legas ta ɗauka aiki sun tsunduma yajin aikin gargaɗi na kwanaki 3 kan rage musu albashi. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta nuna rashin jin daɗin ta kan yadda gwamnatin jihar ta cire albashin ma'aikatan ba tare da wata sanarwa ba. Sanarwar mai ɗauke da sanya hannun shugaban ƙungiyar Dr. Japhet Olubogi da kuma Dr. Adekunle Okinade, sakatariyar ƙungiyar, sun koka kan sun koka da cewa gwamnatin jihar ta aiwatar da rage albashin ma'aikatan ne a lokacin taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa. Sai dai ƙungiyar ta ce ta yi matuƙar mamaki ganin yadda aka rage albashin ma'aikatan na lafiya da haƙori a watan na Yuli. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin ta karya yarjejeniyar da suka ƙulla da kuma rashin bin dokar aiki. Sannan sanarwar ta ce matuƙar gwamnatin jihar bata ɗauki wani mataki a kai ba zuwa ranar 30 ga watan nan na Yuli, ba za su janye daga yajin aikin ba, tare da ɗaukar wato tare da buƙatar gwamnan jihar da ya sanya baki a kan lamarin. A nan ma ƙungiyar malaman jami'o'i a Najeriya ASUU reshen jihar Yobe ta ce har yanzu tana kan bakanta cikin yajin aikin da ta tsunduma. Ƙungiyar ta ce bata janye daga yajin aikin da ta tsunduma ba tun a ranar 11 ga watan Yuli ba. Wato shugaban ƙungiyar Dr. Ahmad Karage ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya rabawa manema labarai a yau Litinin. Ya ce ko da an aiwatar da tsarin mafi ƙarancin albashi na naira 70,000, amma ba su janye daga yajin aikin ba sakamakon wasu buƙatunsu da ba a iya biya ba. Daga ciki akwai ƙarin girma ga ma'aikata da kuma biyan haƙƙoƙinsu daga shekarar 2018 zuwa shekarar 2025. Sai kuma ƙarin albashi da aka yi daga shekarar 2019 zuwa 2024. Sai kuma bashin ƙarin mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 daga watan Janairun shekarar 2024 zuwa watan Yunin shekarar 2025. Shugaban ƙungiyar ya buƙaci da a ci gaba da biyan wato biyayya ga yajin aikin har sai an cimma matsayar tsarin.